Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na sarfu, za mu tashi daga addarsu thani, darasi na biyu. Ma yadkhuluhu sarfu, abinda sarfu ke shiga ciki, ma'ana ayyuka da sunayen da sarfu ke shiga cikin su. Wa ma la yadkhuluhu, da kuma abinda sarfu baya shiga, ma'ana sunaye da ayyuka da sunaye da haruffa wanda sarfu baya shiga cikin su, shine abin da za a yi magana a kansu. To ga khulasa, ga inda yayi bayani yake cewa yadkhulu sarfu ala al-af'al al-mutasarrifa, sarfu yana shiga cikin ayyuka waɗanda suke caccanzawa daga madi, mudari, amri. Mithlu dakhala, ya shiga, yadkhulu yana shiga, udkhul ka shiga. Irin wannan wayannan ayyukan nan ne, ire-iren su ne wanda sarfu ke yin aiki a ciki. Baya aiki akan ayyukan da ba sa canzawa kamar yadda zai kawo nan gaba. Wa yadkhulu ala al-asma'il mutamakkina, yana shiga cikin sunayen da suke caccanzawa daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku ko zuwa nisba ko yawa. Mithlu tilmizun, guda ɗaya kenan, ko tilmizain ya zama to maf'ulun bi ko kuma majrur ko, amma in ba haka kuma tilmizan za a ce. Sai talamiz, ka gani, daga ɗaya zuwa biyu zuwa da yawa. To aikin da sarfu, waɗannan ire-iren sunakin nan ne, su ne wanda sarfu ke aiki a kansu a cikin yaren Larabci gaba ɗaya. To sai ga misalan su nan. Dakhala al-muslimu al-masjida, musulmi ya shiga masallaci. Yadkhulu al-muslimu al-masjida, musulmi yana shiga masallaci. Udkhul ayyuha al-muslimu al-masjida, ka shiga masallaci ya kai musulmi. Kaga dakhala, yadkhulu, udkhul, aikin sarfu ne. Sannan sai wajen suna kuma, al-mujtahidu mahbubun, mai ƙoƙari abun so ne. Al-mujtahidani, masu ƙoƙari biyun, mahbuban, abun so ne. Al-mujtahidun, masu ƙoƙari da yawa mazaje, mahbubun, abun so ne. To wannan shine ayyuka da kuma sunayen da sarfu ke aiki a cikin su. To wajen kulasa sai ce wala yajri sarfu alal af'alil jamida, sarfu baya aiki a cikin ayyuka wanda suke jamidai, ma'ana wanda ba sa canzawa daga madi zuwa mudari zuwa amri. Mithlu ni'ima, madalla, da laisa da kuma bi'isa. To kaga wannan su suna da madi ne kawai, ba su da mudari da amri, to ba ruwan sarfu da wannan. Wala alal asma'il ghairil mutamakkina, haka kuma sarfu baya shiga cikin sunakin da ba sa canzawa. Mithlu hadha, man, allazi, mata, aina. To irin wayannan sunaki ne wanda sarfu ba aiki a cikin su. Sai dai wajen hadha aka ce hadhani, to su ne sai suka ce nakisu tasrif, ko suka ce a kai shi yana nan kawai, shi sarfu baya aiki ciki. Wala jiri alal huruf, sarfu baya aiki a cikin harufa. Mithlu fi, ila, lakinna, rubba, illa, dukkan harufa, huruful ma'ani da mabani, duka ba ruwan sarfu da su ko yawa. Shine yake cewa kamar ni'ima, allazi, bi'sa, a ni'ima, bi'sa, laisa, ga sunan ɓangaren ba ɗin nan duka sarfu baya shiga cikin su. Sannan allazi da man, mata, kaga allazi ismu mawsul, man shi ma haka dai lil aqil, mata shi kuma ismu istifham ne, a sarfu baya shiga cikin su. Sai kuma min da fi da alba'u da ila da ala, harufa ne, ba ruwan sarfu da harufa gaba ɗayan su. To shikenan mutum ya gane sarfu yana aiki ne a wajen ayyuka masu caccanzawa da sunaki wanda suke tashi daga wanda suke canzawa su ma daga ɗaya zuwa biyu zuwa da yawa. Yawa, to shikenan ba ruwan sarfu da haruffa, ba ruwan sarfu da ayyukan da ba sa canzawa, ba ruwan sarfu da sunakin da ba sa canzawa ko. To nan ne kawai ba za mu takaita ba. Allah subhanahu wataala taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.